Wanda ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya, inda muke cikin darasi na uku a farkon Suratul Isra, farko a wannan sura mai albarka. Za a akan darasi na uku daga cikin darussan wannan aya. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
إلى المسجد الأقصى الذي
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
نعم.
إنه هو السميع البصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangijin nan da ya yi tafiya da bawansa tafiyar dare, min almasjidil haram, tun daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, har zuwa masallaci na Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, saboda mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. Innahu huwa sami'ul basir. Hakika shi Allah shine mai ji kuma shine mai gani. Jiya mun yi tafsirin wannan aya, amma akwai ƙarin fa'idoji akan tafsirin wannan aya kafin mu zo kan darasi akan asra bi abdihi. Waɗannan fa'idoji sun haɗa da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da wani uslubi na balaga da ake ce masa aliltifat. Wani tsari ne na ƙwarewa da fasaha a cikin magana da iya ba da labari, ta yadda mai ba da labari zai riƙa ba da labari kamar yana magana akan wani ne da yake nesa, daga baya kuma sai ya juyo da akalar labarin ya zama kamar yana magana ne da wanda yake kusa. Sai ya amfani da damirul ghaib, yana magana akan wani a nesa, sannan sai ya zawo da damirul hadir, yayi kamar yana magana da wani wanda da shi yake magana. Wannan tsari ne na iya labari. Allah kuwa maɗaukakin sarki ya ce labaran cikin Alƙur'ani sun fi kowane labari kyau. Nahnu naqussu alaika ahsanal qasas. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce subhanallazi, kaga allazi ai yana nufi tsarki ya tabbata ga wanda. Yanzu yana ba da labari akan Ubangiji ne kamar ana gaya maka wani da yake nesa. Asra bi abdihi, yayi tafiyar dare da bawansa, kaga ana magana akan shi, shi wani daban. Lailan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi, sai ce barakna haulahu, wanda muka yi masa albarka. Bai ce tsarki ya tabbata ga Ubangijin nan da muka yi tafiya, sai ce ya yi tafiya da bawansa. Kuma sai ce bai ce baraka haulahu ba, sai ce barakna, sai ce mu muka yi masa albarka. Ha, wanda ya yi tafiyar daban ne da wanda ya ba da albarkar? Duka ɗaya ne ai. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki a wajen ba da labari akan yin tafiyar sai ya ce shi, da ya zo ba da labari akan yin albarka sai ya ce mu, kuma duka shi kaɗai ne. Linuriyahu, kaga ya ce linuriyahu, don mu nuna masa, duk yana ta cewa shi ne a nan don mu yi. Min ayatina, nan ma yana ta cewa shi ne, sai ce kuma innahu, sai sake komawa can, bai ce inni ana sami'ul basir ba. Ina fata ana fahimta.
Sai Allah ya ci gaba, innahu huwa sami wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Kaga sai ya amfani da damirul ghaib guda biyu, subhanalladhi asra bi abdihi, duk wannan yana faɗa akan wato Ubangiji ne da kansa a wurare guda biyu, amma a wurare guda biyu kuma sai ya ce ni, bayan da ya ce shi. Ina fata an fahimci wannan. Wannan usulubi ne na balaga na iya zance, ta yadda in zaka ji zance zai maka daɗi sama da a zo a rinka ce maka ni na yi kaza, ni na yi kaza, duk ai shi ɗin ne. Amma da ya zo sai ya ce Ubangiji ya yi kaza, can kuma dai nuna maka Ubangiji ne fa da kansa ke magana, sai ya ce maka ni ne na sa albarka a wuri kaza, can kuma sai sake cewa Ubangijinka shi yayi kaza, sai zama yana kai ka nesa kuma yana dawo da kai kusa, ta yanda ɗaya daga cikin uslubi ne na asalibu tashwiq a wajen ba da labari. Subhanalladhi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya yi tafiya da bawansa, lailan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, a wani yanki na dare daga almasjidil haram, masallaci mai alfarma, ila almasjidil aqsa, zuwa masallaci mai nisa na ƙurya, wato Baitul Maqdis, alladhi barakna haulahu, wanda muka albarkaci abin da ke kewaye da shi, linuriyahu min ayatina, saboda mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu. Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu ayoyi masu ban mamaki. Akan waɗannan ayoyin da ya ganin ne Allah yake tambaya, ya ce afatumarunahu ala ma yara, yanzu musu kuke yi da shi akan abin da ya ce muku ya gani? Walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra, tabbas ya ganin ba ma sau ɗaya ba ne ganin mala'ika Jibrilu inda Sidratul Muntaha, ya gan shi a Sidratul Muntaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu ƙiri da muzu, ba ganinsa a matsayin ɗan adam ko matsayinsa a wata siffa ba, a'a, a asalin siffarsa ta mala'ika. Girman mala'ika Jibrilu ba za ka iya kwatanta shi ba da hankali, sai dai kai ka kwatanta da abin da za ka iya kiyastawa a kan wannan duniya. Ya ce na gan shi walahu sittu mi'ati jinah, na gan shi da idona yana da fuka-fukai guda 600, kullu janahin qad saddal ufuq, kowane fuffuke guda ɗaya rufe sama gaba ɗaya. Wannan shine abin da zai nuna maka idan zaka kwatanta za ka fi iya gane wannan. Duniyan nan tana da yawa ta sama, tana da nisa ta sama. Abin da yake sama idan ya zamana ya yi nisa sosai, sai ka rinka ganinsa ‘yan ƙanana, duk da cewa girmansu ya fi wannan duniyar. Taurarin da kake hangowa ɗin nan da Allah ya ce ya sanya su su zama kamar ado wa ƙasa, ai su kuma sun fi ƙasan girma. Walaƙad zayyana sama'a duniya bi masabih walaƙad ja'alna fi sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Waɗannan taurari da kake hango wannan, waɗansu duniyoyi ne ke kewaye da su, sannan su kuma suke da girman da ya fi ƙarfin ka iya kwatantawa da wannan duniyar. Amma a nan sai kana hango su ‘yan ƙanana kamar sun yi rambatsatsau. Kowane ɗaya daga cikinsu tafiyar da za ka yi daga nan zuwa wurin nisansa shi yasa kake hango shi ɗan ƙarami. Ina fata ana fahimta. To sai ya ce duk da yanda daga inda mala'ika Jibrilu ya tsaya, ya ce amma kowane fuffuke ɗaya ya rufe sama, ba irin yadda kake hango taurari ba, sai ka gan shi har ya cike sama. Idan aka tara su su 10 fa, su 100 fa, to guda 600 yake da fuka-fukai. Wannan fuffuken ne kaɗai, da fuffuken tsuntsu da gangan jikinsa wanne ya fi girma? To wannan shi zai sa ba za ka iya kwatantawa a hankalinka ba yaya girman mala'ika Jibrilu yake. To idan ya zo zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan iya zuwa masa a mutum, sai zai sallama a ƙofar gida.
Ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya jingina gwiwoyinsa da nasa. Ai a mutum ya zo, a balarabe, shi yasa da ya tafi ma ba wanda ya gane wane ne, amma ba wanda ya yi inkarin wannan ba mutum ba ne, amma mala'ika ne. Don haka in zai zo yakan zo a irin haka, yakan zo kuma a siffar kamar maciji. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ganinsa haƙiƙanin yadda ake ganinsa. Saboda ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya buɗe masa idonsa, ya wanke masa ganin ta yadda zai aika to za ku tafi. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin. In dai aka ga mala'ika to ba magana albishir ba ne, sai dai ya kwashe ka ku tafi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika. Abdullahi ibn Abbas ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma a siffar maciji. Wannan ganin sai zama ganin kuskure ne. Sai razana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka gan shi? Ya ce, na ga maciji ya nannaɗe kai haka. Ya ce, cap, tunda ka gan shi to sai ka makance. Kuma sai da Abdullahi dan Abbas ya makance. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah yake cewa yanzu kwa zo kuna kokon kuna musu da shi akan abin da ya gani. To ai ba ma sau ɗaya gan shi ba, ya taɓa ganin sa kuma, wato ya taɓa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, a wani wuri ma ya taɓa ganin sa, shine lokacin mi'raji. Inda sidratil indaha jannatul ma'wa. Abdihi, Allah ya yi tafiyar dare da bawansa. Haka yanzu ku saurara a nitse ku ji wannan bayani. Wannan bayani dangane da Isra'i bayani ne na gaibi wanda inda ba don manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da kansa ba, wanda kuma shine sahibul qissa, shi da kansa ne ya je gani ya faɗi yadda aka yi, to hankali ba zai iya auna ya labarin yake ba. Kuma hadisi ne da ya inganta har ya kai martaban mutawatir, saboda sahabbai in ji wasu malamai sun kai guda 20 waɗanda suka rawaito shi, waɗanda Annabi ya faɗa a gabansu suka ji, da waɗanda suka ruwaito daga wasu sahabban. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta littafi inda ya tattaro dukkan waɗannan hadisan, ya sa masa suna Al-Isra wal Mi'raj wa takhriju ahadithihima wa ma sahha minhuma. Wato ya tara akwai wanda ya zo daga riwayar Anas dan Malik, akwai riwayar Abu Huraira, akwai riwayar Ubay ibn Ka'ab, akwai riwayar Anas dan Malik, akwai riwayar Abu Ayyub al-Ansari, akwai riwayar Buraida ibn al-Husayb, akwai riwayar Jabir dan Abdullahi, akwai riwayar Abdullahi ibn Abbas, akwai riwayar Abdullahi Ibn Umar, akwai riwayar Abdullahi ibn Mas'ud, akwai riwayar Ali ibn Abi Talib, akwai riwayar Umar Ibn al-Khattab da waɗansu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda labarin yake shine, Imamu Muslim ya fi tara shi ya takaita shi, amma yana nan kuma sauran ɓangarorinsa a cikin Bukhari da cikin sauran littattafai na kutubu sunna. Shekara ta 12 bayan an tayar da shi a matsayin annabi, lokacin saura shekara ɗaya ya yi hijira. A lokacin ne aka yi Isra'i. Zancen da ya fi rinjaye kenan, ba a watan Rajab ba. Cewa da ake watan Rajab daren 27 shine daren Isra'i ba daidai ba ne. Abin da ya fi inganci shine a watan Rabi'ul Awwal aka yi. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wani yanayi ne da bai taɓa shiga yanayi na wahala da tsanani da tasku irin abin tausayi a wurin duk wanda yake ƙaunarsa. Ya zama har Allah ya ji tausayin yanayin da yake ciki. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutanen Makka sun ƙi su karɓa. Mutanen Makka ‘yan uwansa ne, garinsu ne, sannan kuma ‘yan uwansa ne na jini, iyaye da ‘yan uwa.
Dukkansu suke tare da shi, amma suka ƙi shi, suka kafa masa ƙahon zuƙa, suka yi masa ƙiyayya da gaban da ba a saba ganin ana yi wa ɗan uwa irin wannan ba, ba tare da don komi ba, saboda ya ce musu su bar addinin barna su koma addini na gaskiya. Da ya ga mutanen garinsu sun ƙi karɓa, sai ce bari ya yi ƙoƙarin kaiwa wani garin ko za a karɓe shi. To amma saboda ya san wahalar da harkar nan ke ciki, sai ce bari ya je shi kaɗai, saboda in ma da wahala shi ya iya tunkarar ta shi kaɗai. Sai bai ɗauki abokin rakiya ba, sai ya fita ya tafi Ta'if. Ta'if ɗin nan, duk wanda ya taɓa zuwa zai tausaya wa yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ya taka da ƙafa daga Makka. Gari ne wanda yake saman dutse, amma haka ya taka ya haura sai da ya je har garin. Ya je ya samu waɗansu, sai ya ce da su, na zo ne in gaya muku wani albishir, ko za ku karɓa? Mutanen jikinsa ya rasa ta ina ne zai je ya samu sanyi, ta ina ne idan ya kai wannan saƙon za a karɓa. Labarinsa yana ta yaɗuwa, amma da mummunan labari, da mummunan salo, cewa shi mai zagin allolin iyayensu da kakanninsu ne. Don haka sai ya faɗi, yana farfadowa sai ke addu'a, yana ce, ya Ubangiji na,